Allah mai sauraro, kamar yadda muka riga muka faɗa, yau za mu shiga sabon labari wanda muke tare da wata baiwar Allah wanda ita ma take ganin tabbas ya kamata a ce labarinta wato ya shigo cikin wannan zaure kuma an ji ta domin a koyi darasin da ya kamata a koya, a gujewa abubuwa da kuma jajircewa, domin wani labarin zaka ji magana ce ta jajircewa akan labarin. Don haka masu sauraro sai ya zama an saurari wannan labari da kunnen basira, domin a ƙarshe za ku shigo domin ku bayyana ra'ayoyinku. Sunana dai Mu'azu Musa Ibrahim, wanda ni ne zan jagoranci wannan ɓangare. Za mu fara da jin wato irin labarinta da take ɗauke da shi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To wani labari ne kike ɗauke da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari?
To labari dai zan fara shi ne kan gwagwarmayar rayuwa, yanda rayuwa take kasancewa kowa da irin tashi jarabawar.
To masha Allah, masu sauraro kun dai ji yadda wannan baiwar Allah ta bayyana cewar labarinta labari ne wanda ya kasance na gwagwarmayar rayuwa da aka riga aka sha, wanda kuma kamar yadda muke faɗa duk wani ɗan adam yana ɗauke da labarai daban-daban wanda suke ɗauke da darasi. Don haka yanzu za mu koma wajen wannan baiwar Allah domin mu ji gundarin labarin nata. Alabashi daga ƙarshe za mu zo gare ku domin mu ji abin da kuka fahimta game da wannan labari. Kin ce labarinki labari ne na gwagwarmayar rayuwa da kika sha. Daga ina gwagwarmayar rayuwar taki ta fara?
To labari na ya fara daga lokacin da ina ƙarama dai ne.
Ƙarama kamar shekara nawa?
Kamar ina shekara 2 na rabu da mahaifiyata. Ta yaye ni kenan, kakata ta wurin uba ta ɗauke ni. To a nan dai rayuwa ta fara tafiya. Ina shekara 6 zuwa 7. To za mu zo ganin gida da ni da kakata. To da yake mahaifiyata ta rabu da mahaifina.
Tsakanin mahaifiyarki da mahaifinki ba sa tare?
A ba sa tare gaskiya, tun ina jin tana da cikin ƙanina suka rabu da mahaifina. Ni kuma lokacin nan kakanmu ta wajen uba ta ɗauke ni. To a lokacin ina wurin kakata na ɗau a wayo na dai zan ce shekara 6 zuwa 7.
A lokacin kamar kin ɗan fara wayo kenan.
Eh, na ɗan fara wayo ko ba haka bane. To idan muka zo gida, to ka san shakuwa, idan aka ce ka buɗe ido da wani haka, to shine zaka kasance da cewa kamar shine mahaifiya ko mahaifi. To idan muka zo da inda kakan nan tamu,
wato idan kuka zo ainihin garin babanki kenan.
Eh, idan muka zo ainihin garin babanmu, to inda mahaifiyarmu take da aure ba a garin babanmu bane, kamar birnin ƙauyenmu ne, Maraɗi take. Ka gane ko?
Wato bayan sun rabu tsakanin mahaifinki da mahaifiyarki har ta yi wani aure, wanda kuma tsakanin inda mahaifinki yake da inda mahaifiyarki ta yi aure akwai ɗan tazara kenan.
Eh, gaskiya da tazara, saboda mota ce za a shiga. To idan kakar tamu ta zo sai ta bar ni wajen mahaifiyata, ta ce wannan ita ce mahaifiyarki. Idan tana kawo ni ne saboda in riƙa dan shakuwa da mahaifiyata. Sai in ce gaskiya ni ba ita bace mahaifiyata.
Ita mahaifiyar da ta haife ki a lokacin idan aka zo aka ce ita ce mahaifiyarki, ita ce kike cewa ke ba mahaifiyarki bace?
Eh, sai in ce kakanmu ce, ita ce mahaifiyata.
Saboda ita kika buɗe ido kika ganta.
Eh, ita ce na buɗe ido na ganta.
Kuma kaga a lokacin ba mu shaƙu da mahaifiyata, kuma ni ce ta fari. To ka san akwai irin karen nan ta farin ta, zaka gani ɗan fari ba a shaƙuwa da shi.
Wataƙila ma za ka ga ko sunansa ba a faɗa.
Wallahi ni dai ba a faɗa, mai sunana ma ba a faɗa sunansa, sai ka ji ana wani kawai shi kenan. To a lokacin nan tafiya ce tafiya, sai ta bar ni, sai ita ta wuce can wurin mahaifina. Idan na gana da ita irin muka ɗan kwana ɗaya biyu, sai ta sani a mota, sai a kai ni can wurin mahaifina mu gaisa, muna zuwa sai mu tafi. To muna nan dai gwagwarmayar rayuwa, ina dai karama gaskiya, ba zan wuce shekara 10 ba, ban dai haura shekara 10 ba. To kakanmu tana yin kuli-kuli da mai, to wallahi za mu yi tafiya, ta yi kulin nan ta yi mai, kawai mu tafi mu je mu sayar da shi a ƙafafa, duk nisan waje haka za mu je. Zan yi noma da ni da kakanmu, ka san lokacin da noman duki ake yi.
Noma ke a matsayinki ta mace da kanki zaki noma?
Wallahi lokacin nan zan ce maka wallahi ko shekara 10 ban haura ba, amma na iya noma. In je rafi mu je mu samo ruwa a ƙorama, lokacin nan ma ake samo ruwan. Za a samo ruwa a ƙorama a zo a kai bishiya kowace iri ce na iya hawanta a lokacin.
To amma noma, tunda kin ga idan muka tsaya wannan ɓangare na noma, zaki ga ana yin noma da fartanya, ana yi da garma. Kin iya da irin waɗannan, misali ɓangaren huɗa da kuma na fatanya ɗin duka?
Ni da irin noman nan na me ake ce mishi, wani abu wanda ake dukawa a tara ƙasa a tulo nan a kartona a kartona, ni da yi gaskiya ba.
Kamar noman masara haka?
Yawwa, noman masara, noman gero, musamman ma noman gyaɗa. Akwai lokacin da muka zo ganin gida da na kakata mu, sai muka tarar a gidanmu.
Amma kafin mu koma wannan ɓangare na lokacin da kuka je gida, kina tare da kakanki, kuma kakarki ta wajen uwa kenan ko?
Uba.
Ta wajen uba. To a wannan lokaci idan kuka yi wannan noma, ke kusan rabawa ake ya zama kuɗin ki ja naki, ita ma ta ja kuɗinta?
A'a, gaskiya lokacin nan ban da wayan me ake yi, ko ba haka ba, ni dai ina dai irin dai duk abin da ta sa ni ba na ki. Ka san idan an ce maka riƙon kaka, to mu gaskiya riƙon kakanmu ba ta yi mana da wasa ba. Irin za ka ga ai kaka ana shagwabawa, tana Yawwa, to ni gaskiya ba a yi min ba.
ana sangalta shi. To amma a lokacin akwai irin yan uwa haka kamar wanda kuke zaune a wajen kakan naku, misali musamman a ce ɓangaren maza?
Gaskiya eh, amma ba a ɓangare na ba, ɓangaren ta akwai yayinta a nan.
Dama ina maganar kamar irin wanda kuke tare a wajen kakar taku.
A'a, babu.
Kaɗai ce?
Eh, ni kaɗai ce, sai kuma kanwar baban, irin kamar yar autarta ce, to ta yi aure a kusa da mu, saboda idan na yi mata laifi ma gaskiya gudu nake ma in je wurin wajen ita mahaifiyar tawa kenan, kamar kanwar babanmu kenan. Ta zo ta ce gaba ɗaya za ta ci mutuncin mu, ta zazzane mu, ta yi waye, saboda tana goya min baya ita kanwar baban tamu.
Eh, saboda ita a lokacin watakila shagwaban da ya kamata ki samu a wajen kakar taki sai ya zama ba a wajen ta ma kike samu ba, a wajen ita wancan kike samu.
Eh, gaskiya a wurin ta nake samu, saboda zaka ji ana cewa ɗiyan wance, ɗiyan wance, kamar ana faɗar ita sunanta a danganta ni da yarta.
To mu je mu koma wancan ɓangare, kin ce akwai lokacin da kuka je wannan gari na mahaifinki ne?
Eh, a lokacin nan mun je garin mahaifinmu katsam, sai muka tarar da cewar ana suna a gidan matar babanmu ta haihu. To ka san idan aka haɗu irin yan uwa da abokan arziki, to a lokacin da zan ce maka ina shekara 10 zuwa shekara 12, za mu koma gida, kawai sai na sa kuka, sai na ce mata gaskiya ni ba zan koma ba.
A lokacin da kuka je wannan gida, ko in ce garin mahaifinki, da aka tashi koma gida kuma kika ce ba za ki koma ba?
Eh, gaskiya sai labari ya sha bamban, saboda na ga irin hidimar da ake yi, ka gane ko, sai abin ya burge ni.
Sai nace mata
Hidiman da ake a wannan gari na baban naku.
Eh, sai nace gaskiya ba zan koma ba. To ashe wai abin na suna ne kawai, ka san yaro dai. Kawai har sai aka lallaba ni dai, an zata na haƙura. To har mun zo garin mahaifiyata za mu hau mota mu koma can inda ainihin kakanmu take da aure. Ka gane ko? Kawai sai na samu kuka a tasha. Ni ba zan koma ba, wurin babana zan koma. Sai ta ce to shikenan. Sai ta sa ni a mota ta ce a maida ni, saboda mu gaskiya mahaifinmu ba ɓoyayyen suna yake da shi a garinmu ba, kowa ya san shi, in dai ka faɗi sunansa to taken ki za a kai ka, ko yaro ka faɗa.
Wato mutum ne wanda ya yi fice.
Yawa, mutum ne ya yi fice, saboda kowa in dai ka ce dai wane, to za ka gani har gidansa sai an kai ka. To a lokacin sai kawai ta sani a mota ta ce to a kai ni ga inda za a kai ni, aka ce to ba matsala.
Ita take ya zama ta haƙura ku koma taron, kawai ta fi so yanzu daga baya ki koma can wajen mahaifinki?
Eh, sai ta haƙura saboda ta gani kowa yana ta cewa kawai ki mai da ita a nan tashar. Sai ta ce to kawai a mai da ni, ta sa aka mai da ni. To sai ta koma wata. To a lokacin da na dawo sai babu mu yayi ya tambaye ni me yasa na dawo, sai nake cewa ni na fi son zama a wajenka. Sai ce to ba matsala, kina makaranta ta? Nace mishi eh. Ce to in Allah ya kai mu gobe zan je in kai ki makaranta, kawai ki zaman ki a nan. Sai ce to ba matsala. Ina ta murna ina tsalle.
To amma ko ke a lokacin wancan noma da kuke yi ne yasa ke gaba ɗaya kika gaji?
To ban sani ba dai ko shi ne, to ko dai irin dai na ga dai kamar ana jin daɗi ne a wurin mahaifin nawa ne, ka gane ko, kamar ba irin rayuwar mu ta can ƙauye ba, shi yasa.
Ke a lokacin kin nemi lalle lalle ke zaki koma, kuma an koma da ke. Mahaifin naki ya sa ki a wannan makaranta kamar yadda ya faɗa?
Eh, ya sa ni a makaranta. Washe gari kawai ya sa ni a mota muka je. Aka ci shekara ta lokacin nan ma inda za a sa ni makarantar gaskiya na wuce a lokacin, sai aka ce to a rage min shekaru na. Aka sa ni a makaranta, to kuma na ɗau lokaci sai ga kakan nan tamu ta dawo.
To amma bari in ɗan koma da ke baya, dama duk a wancan gari na da kakakki take a wannan lokacin dama ita gonar kawai kike zuwa, ba kya zuwa makaranta?
Gaskiya ina zuwa makaranta, amma ka san irin makarantar tsofaffi ba daɗiya take, saboda idan aka zane ni irin gaskiya lokacin da ina da taurin kai, saboda idan aka yi min magana zaka gani ba ni da tsoro, ba ni da wannan. Malami na mun maka magana kawai sai in yi tsaye, a ce in matsa in yi tsayuwa, ka gane ko? To a lokacin nan idan aka zane ni kuma akwai wani malami da yana dai so na haka dai da karatun, ga dai ina da karatu amma kuma wannan cijiyar da nake da ita.
Wato ɗan taurin kai da kike da shi a wannan lokacin na yarinta.
Eh, eh, gaskiya ina da shi. To sai ya kama ni ya zane, saboda akwai lokacin da ya zane ni, kakan aka je aka gaya mata ga jika ki can wurin malami ya cire mata riga na ta dukanta. To wallahi a lokacin har zuwa ta a wajen ta ce wallahi sai ta ɗaure shi.
Wato dai a wannan lokacin kuma duk da watakila kulawar da bata baki na kila ko a ce wannan ja a jiki din na kaka da jika, to amma duk da haka a wannan lokacin ita ta nuna cewar fa ba za ta saba ba.
A gaskiya saboda duk wanda ya taba ni gani da tsokana kuma, amma da an biyo ni an ce za a zane ni to za ta hau fa faɗa.
Saboda watakila kar a taba mata mai zuwa mata noma.
Gaskiya ba ta son abin da zai taba ni musamman ma, amma ita tana fa duka na din. To wallahi a lokacin kawai sai ta je ta malamin na rashin mutunci, ta ce insha Allahu in dai makaranta ce to na daina zuwa.
To ke a wannan lokacin kin ji daɗi da aka ce kin daina zuwa makaranta?
Eh, to ka san yaro, sai na ji daɗi na ta tsalle an cire ni. Saboda lokacin na har wasiƙa ake rubutowa in dawo makaranta. Ita kuma da ta ji an karanta mata sai ta hau faɗa ta ce wallahi ba zan koma ba. Aka rarrashe ta ce ba za ta koma ba.
Wataƙila a wannan lokacin kila kina da ƙoƙari a makarantar.
Da yawanci masu irin wannan sai kuma kaga suna da ƙoƙari.
Eh, gaskiya lokaci gaskiya ina da ƙoƙari, sai dai kawai taurin kan nan da nake da shi, idan malami ce in yi abu kaza in ban yi niyya ba, to gaskiya bana yin sa. To a wannan abin shi yana sona da ƙoƙari in dage in yi karatu, to in yayi min wani abin na cije, to shikenan fa na fa cije kenan.
To a ƙarshe a wannan lokaci dai a wannan gari na kakanki kin bar zuwa makaranta, wataƙila kin rungumi zuwa gona.
Eh, gaskiya gona da kuma talla kuli-kuli muke, amma da ni da ita gaskiya muke yi, saboda ba ta barin da abin da dai zai in tafi ni kaɗai. Kuma koma can, kana ji ko? To da aka yi haka kawai sai aka sani makarantar nan, sai aka ɗau lokaci, kaga makaranta ta yi nisa kenan.
Mun koma can garin mahaifinki kenan da aka riga aka koma da ke can.
Eh, garin mahaifin nawa ba, sai ga kakanmu ta dawo, sai ta ce ni ta zo ɗauka. Sai babanmu ya ce gaskiya an riga an samu makaranta. To mu gaskiya can idan aka samu mutum makaranta gaskiya da wahala, doka ce ma ba a cire yaro, sai irin an ga kamar baya da ƙoƙari ko me shine za a cire shi.
Wato a wannan gari na mahaifinki kenan.
A garin mahaifin nawa. To kawai sai dai ya rarrashe ta, ya haƙuri, ce to ta zaɓi cikin 'ya'yan da 'ya'yansa ko akwai wadda ya ce ita dai gaskiya ga wadda take so. Shi kuma ya ce to gaskiya sai dai ta yi haƙuri ita kakar tamu, gaskiya har an riga an sani makaranta, yanzu ma idan aka je ba lalle ba ne malaman su bari. Sai ta haƙura, sai ce to ba matsala. To a lokacin da na zo nan akwai matan babanmu su biyu ne, ka gane ko? To.
Wato matan da mahaifinku yake tare da su a lokacin su biyu ne.
Eh, su biyu ne, kana ji ko? To a lokacin akwai kuma irin 'ya'yan maza da muke tare.
Wato 'ya'yan su waɗannan mata da babanku yake tare da su lokacin kusan duk waɗannan mata suna da 'ya'ya.
Eh, gaskiya, amma kuma ba 'ya'yansu ba ne, 'ya'yan waɗanda suka fita ne.
Eh, to babanku dama wataƙila banda babarku akwai wanda ya aure su kuma sun rabu.
Eh, gaskiya, saboda mu uku ne, duk iyayenmu ba sa gidan. Eh, matan mutum uku ne a gidan. To mu ne manyan, kuma akwai manyan, to ni ce dai kamar ƙaramar su, ka gane ko?
A cikin wa'annan mutum uku ke ce ƙaramar su?
Eh, ni ce ƙaramar su. To komai da yake mu gaskiya muna da al'ada can sosai. To a lokacin nan ni ce komai, irin su wanke-wanke, su shara, su abin da dai ba za a rasa ba, kamar ɗiban ruwa, kamar a je a yi ma abin da muke ɗebo ruwan kamar jaki haka, mu je a yi mai ciyawa.
Jaki dai da na sani. To ke kin iya hawa jaki ne?
Gaskiya na iya hawa jaki, saboda har kurarsa muke ɗaura masa. Za mu je mu ɗebo masa, mu ɗebo ruwa a gida a famfo, mu ɗebo ruwa, kuma mu je mu yo mai ciyawa, mu yo itace. Kuma a lokacin da ni kaɗai ce ma a cikin su, ba wanda yake zuwa, saboda ni ce ƙarama.
To su me yasa ba sa zuwa?
Gaskiya dama wanda yake ƙarami to shi yake irin wannan wahalhalun. Eh, mu al'adan mu kenan fatar.
Wato ku wacce take da ƙarancin shekaru ko yake da ƙarancin shekaru shine kusan komai zai zama na gida zai wuce gaba ya rinka.
Eh, gaskiya, kuma ana duba ƙoƙarin yaro. To gaskiya ni ina da jajircewa akan wannan abin komai, saboda za mu je mu yi itace a kuran nan ta jaki. Wallahi idan muka tafi irin daji tun ƙarfe 4 na asuba, to ba za mu dawo ba fa sai wajen ƙarfe 10 ko bayan sallar isha. Bayan sallar isha shine dai kamar mun dawo ma da wuri fa.
Misali idan kuka baro gida kamar ƙarfe 4 na asuba, za ku yi ta tafiya, ku yi ta tafiya, wataƙila ba za ku dawo ba sai bayan isha shine ma kun dawo da wuri, amma dai yawanci wataƙila sai ku kai ƙarfe 10 dare.
Ai wallahi zan ce maka inda muke zuwa ko idan muka fara tafiya daga nan tare da jakinmu muna gudu, ka san dai gudun jaki ko? To haka za mu ta dukan jakin nan tare da 'yan mutanen anguwa, yaran anguwa kenan.
Wato kamar haɗaka ake gaba ɗaya a ranka.
Eh, kamar haɗaka, kuma ni ce kamar shugabar su ta wannan.
Ta zuwa itacen.
Wato gaba ɗaya ma duk waɗannan watakila kuna fita da yawa, ke ce a matsayin ki mace. To akwai mata a ciki banda ke?
Wallahi ba mace, ni kaɗai ce mace, kuma ni ce wadda take jajircewa komai in dai na faɗa a yaran nan. Wasu ma zaka ga sun girme ni, amma da yake ina da jajirce, ina da ƙoƙari, to komai zaka ga ana tsoro na. Saboda idan za mu tafi gaskiya bana ma sa zane ko skirt, wando nake sakawa.
Kawai.
Zan kawo hula irin ta fesin cap kuke ce mata ko ne?
Eh, ki sa.
Yawwa. Eh, in saka, to sai in saka ta in sa wando. Tunda mu gaskiya al'adar mu can wurin ba mu damu da hijabi sosai ba. Ko ba ka sai yarinya ma ta girma ne zaka gani tana mu'amala da hijabi.
Amma ke a wannan lokaci kawai idan kika sa to fa shikenan kin zama mace mai kamar maza.
Gaskiya ne, sunana ma kenan.
Sunan da ake ce miki?
Eh, mace mai kamar maza, saboda zaka muna wuce ƙauyuka da dama ana ta kai har kwatance ake, har akwai wasu tsofaffi da suke zama a ƙarƙashin bishiya irin ƙauyukan da muke wucewa. Kaji suna ta kai yarinyar nan mace mai kamar maza ce, ke an gaishe da ke. Idan muka tsaya nan mu dan huta mu sha ruwa sai mu wuce. Tunda har girki zaka gani fa can a jeji muke, mu tafi da abincin mu da ruwa da komai dai da
A can jeji duk kuke waɗannan abubuwan?
Wallahi a can jeji, kuma tafiyar aƙalla daga nan zan ce maka.
Wato dai akalla idan kuka fita, tunda watakila ga wanda yake jin mu yanzu idan kika ce tafiyar zai kai daga guri kaza zuwa wuri kaza zai iya kasancewa bai gane ba. Sai dai mu kila mu kwatance da maganar idan kuka fita tun ƙarfe 4 nan, kaman ƙarfe nawa akalla kuke kaiwa wannan waje?
Ai wallahi zan ce maka mun kai ƙarfe 12, to a lokacin ne za mu shiga jeji mu aje mu ci abinci, sannan mu hau mu shiga jeji mu ta kallo itace. To duk fa wannan ɗin ice, bishiya duk girmanta duk faɗinta, in dai akwai ice busasshe a wurin, to gaskiya sai mun hau fa mun karyo shi.
To amma tun ƙarfe 4 asuba ake tafiya har ƙarfe 12 rana. To ai kafin ku je wataƙila duk kun riga kun gaji, ga su kuwa na jakuna.
To ka san da yake akwai ƙoƙari na yarinta, duk wannan gajiyar aje ta muke ba mamajin ta, saboda ka san in yaro yana da ƙoƙari to ba za ka ji wannan gajiyar ba, tunda ba girma ne ya kama ka ba. To wallahi haka zaka ga mun je mun yi itacen nan, idan ka ga icen wallahi ko kai ina jin ba za ka iya ɗaura itacen nan ba. Haka zan jero su in shirya su a kura tamu ta jaki, mu ɗaure, kowa sai na ɗaure masa.
Gaba ɗaya wannan tawagar wadda ke ce jagora, ke ce zaki bi ki ɗaure wa kowa?
Wallahi kowane ina jin za a ɗauki kura jaki kamar 7, 8, 10. To haka tawagan nan fa za mu bi jeji ta inda ice yake za mu samo shi. To idan aka gama aka komai wajen bayan la'asar daɗa nan fa za mu fara harama zuwa gida, mu ce to a ɗauko a tattaro jaki. Daman idan muka je sakin su muke yi, mu yi musu da baibayi, kawai mu sake su a jeji su ci abincin su, mu ɗaure su wanda yake ƙiriniya haka, to gaskiya za mu ɗaure saboda yana ba mu wahala, idan ya kubuce za ce za ya dawo gida. To kaga ko ai
To amma ko akwai wanda ya taɓa kuɓucewa?
Eh gaskiya, amma kuma da yake Allah ya taimake mu, akwai wata rijiya da muke ake ba jaki ruwa, a nan ya tsaya ashe kishirwa yake ji. To tun daga lokacin muka tsorata, muka ce mun daina barin jaki mai ƙirini haka kawai mu bar shi a sakaka.
To amma kafin a ce tunda kun yi ice kun juyo, akwai wani abu da watakila kika taɓa haɗuwa da shi a wannan daji na ƙalubale?
Ai wallahi ba ƙalubale, babu wani abu da muka wai abin tsoro duk dare. Zan ce maka wallahi akwai lokacin da sai da muka kai magarba mu daura jaki ba mu daura kaya ba. Muka zo to shine fa hankalin su ya tashi.
Su ina suwa kenan?
Eh, su iyayen namu ana ta har yanzu ba mu dawo ba, har yanzu ba mu dawo ba.